بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, wa muna kan aya ta 51 zuwa 52, wanda yake bayani akan yaƙin Badar. Yau 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1446. Kafin mu ci gaba da darussan da suke cikin Badar, akwai tambayoyi. Wani ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara imani da nisan kwana, amin. Muna addu'a har da ku gaba ɗaya." Ya ce, "Malam, ni ɗalibi ne da nake karatu a Kuwait," inda ban man ina tsammanin da Kuwait ce, wato ƙarƙashin scholarship na Najeriya, amma ina aiki a Kuwait, ina karɓar salary kimanin dala 10,000. Shin zan fidda zakka ne ko kuma ba zan fitar ba? Wannan magana ce wacce an shayinta cewa wasu malamai suna da kallon mutumin da yake karɓar albashi da ya kai nisabin zakka, so suna ganin duk wata in ya karɓa ya kamata ya fitar da zakka. Amma dai wannan maganar ba ta cika ƙarfi sosai ba shine. Amma idan ya tara albashi da suka kai nisabin zakka kuma suka shekara, to zai fitar da zakka. Wannan ita ce maganar da aka fi tafiya a kanta, a ce duk wata sai ka cire zakka. Kuma mai bambanta shi da ɗan kasuwa, in ya cire zakka bana, watakila bayan ya cire a watan da zai zo ma ya ci sama da nisabi. Me yasa shi ba zai fitar a kowane wata ba duk ribar da ya ci? Kaga kenan za a iya bambanta su wajen hukunci. Na ga kamar ba a fahimci maganar ba ko? Yawwa, domin ɗan kasuwa watakila yana iya cire zakkarsa a wannan watan, kuma watakila kafin watan ya ƙare ya iya cin ribar miliyan 50 ko na abu kuma da haka zai iya yiwa. To me yasa ba zai cire zakka ba sai a bari sai shekara sau ɗaya? To shi ma ma'aikacin haka abin zai zama, kamar da yadda shi ma wancan yake. So idan yana karɓan dala 10,000 a duk wata, zai iya yiwa baya cinye kuɗin kuma ya samu abin da ya kai nisabi ya shekara. To da abin da ya shigo na wannan lokacin zai hada ya biya, ya cire musu zakka, saura kuma sai a jira sai baɗi. Wannan ya ce, na ji kamar ana magana. Wani ya ce tambaya ta biyu, Ina da wadda nake so, amma ta ƙi ta bani dama mu ajiye maganar aure. Malam, a bani shawari a musulunci. Sha ruwa lafiya. Ka kai ta wajen Ubangiji kawai, shi ne shawarar da za mu bayar. Ɗauke ta ka miƙa ma Allah, ka ce Allah ne ina son a yi maganar auren nan kuma ba yi ba. In ba alheri kawai ta yi gaba, in akwai alheri kuma ka saka ta ta yi magana Allah, shi kenan. Kuma dole ta za ta yi magana. Yawwa, wataƙila ma ka yi watsi da al'amarin kuma ta zo tana bin ka. Yau har yanzu baka shirya ba ne, sai ka ga sai ka ce, ah, to ya dama ke nake jira. Na riga na shirya, ba shi kenan ba. Shawarar da za mu baka shi ne, wala Allah, Allah ya sauke. Wataƙila kai kana daga cikin waɗanda ake yaudararsu a karɓi kuɗinsu. Shi ya sa kila ba za ta iya baka dama ba. Kuma mai yiwuwa tun da ka ce yanzu kana karɓan dala 10,000 a wata, kuma a ƙasar waje, dala 10,000 waye zai buga mana nawa yake bayarwa? Miliyan nawa? Ai ba musu za a yi mana ba, kawai tambaya muka, shi kenan an faɗa mai a ciki. Na? Yawa, to albashinsu kenan a wata a ƙasar Kuwait. A to malam, tun 2000 fa, tun mene na magana, tun 2000 na san a Kuwait sun ɗauki mota larura ce, ba kayan jin daɗi ba ne. Yanzu shekara nawa? 25. Tun a wannan lokacin suka ɗauki cewa ka shiga mota larura ce, don ko hotel ka je, in ka daga kanka za ka ga a cikin ɗakin akwai makullin mota, in kana da buƙatar ka ɗauka ka shiga ka tafi inda za ka yi ka dawo ka ajiye musu kayansu. Tun a wannan shekarun ba nake ma wannan magana. Kuma tun a lokacin suna ganin larura ne ka rinka cin abinci da rabin kaza. A larura kenan. Ƙasar Kuwait ba? A ba malam. Don ka samu aiki a gurin, me zai hana ka tafi? Wani ya zo yana ta musu da kai akan 70,000. Ba haka ba ne? 70,000 ya kai dala 100 ne? Bai kai ba. Bai kai dala 100 ba. Dala 100 nawa ake canzanta yanzu? 100,000 da wani abu ne. 150,000. Albashin naka kwata-kwata bai, to shi sai an haɗa dala 10,000 fa a biyan shi a wata. To watakila kai kana daga cikin waɗanda ba ta son ka a zahiri, amma akwai kuɗi. Na haka watakila kana jibga musu, in ka zo hira kana ba da kuɗi ko kuma kana transfer. To kaga ba za a baka haɗin kai ba, ya kamata sai an shatile ka da yawa. Amma idan ka ɗauke ta ka kai ta wajen Ubangiji, in ba dan Allah take yi ba, Allah zai raba. In kuma da gaske ne, to za a abin nan. Kuma ka yi haƙuri da hukuncin Allah, in dai har za ka kai masa roƙon. In ka kai masa cewa zaɓi na? To idan ka kai masa zaɓi, shi Allah in ya maka zaɓin, to sai ka yi haƙuri. Wai daga can ake rage. In ka kai masa zaɓi, to shi kenan shi zai yi maka zaɓin. In ba alheri zai gaya ma, zai nuna maka hanyoyin da za ka bi. To wannan shi ne. Akwai wani mai mutumin Borno a wancan lokacin yana yawan zuwa ƙasar Kuwait. Ba sani ba ko yanzu yana da rai ko bai da rai, ba sani ba. Amma ya ce shi Gaskiya gara ya je ko bai da gida ya zauna a Kuwait, ya fi masa alheri. A to yanzu fursunan da yake fursuna a Saudiya ya fi mutumin da yake yawo a nan jin daɗi. Da gaske nake gaya maka, fursuna da yake gidan prison ya fi wanda yake yawo a waje jin daɗi. A wanda za a ɗauke shi a kai shi asibiti, a ba shi abinci da nama, ana abin nan ɗin shi, illa kawai an hana ka yawo ne. Kai baka ji abin da muka karanta ba a nan a Baitul Mali? Mun ce har gidan fursuna ya kamata, ko baka ji ba ne? A nace baka ji ba ne karatun da muka yi? To ai su daga Baitul Mali suke wannan aikin, ai ba wani abu ba ne. Ku a nan ai abin da ya cuce ku gashi nan dai, kuma akwai kuɗin a dankare. Wani ma ya saci kuɗin bai san abin da zai yi da su ba, wani kuma yana nan yana kan sata, shi ma bai san gabansa ba, bai san bayansa ba, har yanzu kuma ɗiba yake saboda wata dama da ya samu. To ai shi yasa kawai jiya muka faɗa a can wancan masallacin, ko a nan ne ma ban sani ba, ba ka da wani abin da za ka illa ka yi ta ƙoƙari ka bauta ma Allah, ka gyara alaƙarka da Allah. Amma in ba haka ba, da wannan zage-zagen ka mutu, to sun cuce ka wallahi. Ga sun kwashe kuɗinka a nan, ga kuma in ka je ka yi zagi ya yi yawa, sai an yi balance, kaga ka shiga matsala kenan. Ka tsaya ka bi Allah, ya fi maka alheri. Wannan yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mala, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana da ilimi masu albarka, amin, tare da kai. Malam, tambaya ta, ƙarin bayani game da mai sallah da takalmi. Mai kake son a yi ƙarin bayani? Saboda ya yi sallar da takalmi? Shi hadisi ai ya tabbatar da ana sallah da takalmi, haka ne? Kamar yadda ya faru, an zo an shige masallaci ana sallah, Allah da takalminsa, sahabbai ma da takalmansu. Sai aka ga annabi ya cire nasa, to su ma duk sai suka ciccire nasu. Bayan idan da sallah sai ya tambaye su, me yasa suka cire takalmi? Ka ce, mun ga ka cire ne ya Rasulullah, shi yasa kuma koyi muke da abin da kai. Sai ya ce shi nasa takalmin Jibrilu ne ya zo gaya masa akwai najasa a jiki, da haka sai ya cire sai aji. Sai ya ce daga yau duk wanda ya zo zai yi sallah ya duba takalminsa, idan babu najasa a jiki ya yi sallah da shi, ba wanda ya hana. Sai dai kawai idan za a yi hukunci da al'adar mutane, wannan kuma wani abu ne daban. A al'adar mu anan ba a saba shiga wurin ibada da takalma, amma yanzu waɗanda suke zuwa Makka suna gani har cikin masallacin da takalma ake shiga su. Amma za ka ga wani kuma an kafa leda, wato idan za ka shiga sai a baka leda, cire takalminka ka saka a ciki. Wata leda tana nan a bakin haramin, idan za a shiga fif fif sai a cira, sai a baka, sai ka saka takalminka sai ka wuce da shi. To wannan kenan. Kamar askarawa da suke aiki a cikin masallacin, dukka da takalman su suke yawo ko ina ma, har nan inda ake zuwa Hajarul Aswad duk da takalman suke zuwa, saboda takalman ba su da najasa, suna da tsarki. To wannan kenan. To amma bisa al'ada a nan ba a saba yin wannan ba. Na taɓa zuwa wani masallaci ma, ina son sai na yi aiki da wani hadisin manzo Allah. Dan shi hadisin manzo Allah ya ce idan kana da ganin wani dugu-dugu baka gane abubuwa ba, to idan ka cire takalman ka haɗa bayan su haka, ai ka rufe gurin da yake da najasa. To shikenan sai ka ajiye su a gabanka straight, kamar yadda wannan iPad ɗin take, haka za ka ajiye, kana sallah kana kallon kayanka.
Saboda Annabi ya ce in ka ajiye a nan damanka zai zama a hagun ɗin wani, in ka kawo shi hagun ɗinka zai zama a daman wani, amma in ka ajiye a nan a gabanka za ka tafi sujada yana tsakanin abun nan ɗinka. Kaga duk ɓarawon takalmi dai zai haƙuri, ka ma yi maganin sa ai. Kaga tun baya ba Annabi ya koya maka ba za a sace ma takalmi ba, amma kai sakaci, kai baka bi annabin ba, sai ɓarawa ya samu gurin shiga. Yanzu da duk haka mutane suke, ai kaga ba mai ɗauka musu takalmi ko? To ni ban ajiye ba, sai na ajiye akan irin wancan windon haka. Kawai wani saboda yana jin su su ne kawai sai ya zo ɗauki takalmin sai ya jefar da su, irin wai dan me za a ajiye musu takalmi a nan. Aka gama sallah na ɗauki kayana na tafi. A to ya zan yi da shi? In ka masa magana irin wannan ba musiba za ka ɗago ba? Shi bai san hukunci ba. In ka tsaya za ka masa bayani, a'a, balle ma ka san shi irin wancan masallacin, ai dai ka san abin da ake ko sai ka yi haƙuri saboda manyan mutane ne a gurin, ko ba haka ba? Amma dai yanzu abubuwa suna yin kyau ƙwarai da gaske. Yawa, saboda haka sallah da takalmi wani abu ne wanda halattaccen abu ne, amma ba dole ba ne. Daga dama ka yi, daga dama ka bari. Ba wanda ya ce dole sai ka yi sallah da takalmi. Asali ma wani lokacin sai ya hana ka sake takalmi, ba za ka samu tankwasa 'yan yatsunka yadda kake so a zaman tahiya da wani waye ba. Dama damanta takalmin da yake sau ciki. Akwai irin sojoji a masallacin harami na Makka, za ga in an yi sallah su kuma za su taru su yi sallah, saboda suna tsare limamai da mutane haka lokacin da ake sallah. To za ga har da limamin su shi ba da katon takalminsa irin wanda dai 'yan sanda suke sakawa ɗin nan, haka yake jan su sallah, ba wani abu. Wannan ba matsala ba ce. Wani ya ce tambaya ta biyu kuma, hukuncin shafan sawu da safa lokacin alwala. Ina nufin mutumin da ya sa safa kuma ya zo alwala ya shafa saman safar, wato saman kafansa, ya ce na gode. Shi ma wannan mun yi magana kwanan nan, wanda littafi guda wani ya rubuta a kan wannan shafar. Littafi guda ya zauna ya rubuta akan duk, ya tara hadisan da ya nuna cewa ya halatta kai shafa akan safa. An gane? Saboda haka ba matsala ba ce. Idan ka ga bai maka ba, to ka cire safar kai alwala, shikenan. Amma dai ka sani idan wani ya yi to ya dace da hadisan manzo Allah, ba yi da matsala. Kada ka tsaya kai ta surutu, domin ku wani lokaci abun jayayya baya muku kaɗan. Ko da kuwa wannan jayayya za ta raba kanku, to za ku ci gaba da yin ta. Ita kuma jayayya ba son ta ake ba. In dai abu ya zo da nasi, kai ka fahimci wannan, shi ya fahimci wannan, to shikenan. Tsammanin da ake shine Allah ya yi muwafaka ma kowa. Amma kada ka raina na kowa, musamman ma ga ƙiri-ƙiri yana kallon hadisi kuma ka rinka nuna masa wani abu daban. To a nan ne ake samun wannan. Don Allah malam, a taya ni addu'a a alfarmar wannan wata, a alfarmar wannan wata mai albarka. Allah ya sa wato na auru ya kuma bani mata saliha. Allah ya sa kai aure da ko a auru samu mata wato saliha da kuma muhallin da zan zauna. Ha, to ai kai abun yayi yawa ai. Baka saliha kan ko akan bishiya ba ya kuje ku zauna ba, inda ka samu saliha bin ka za ta yi ai. To amma tunda Allah ka roƙa, ai ba wanda zai ce ma kaza da kaza. Wannan shi kuma ya ce mutum kullum sai ya yi nafila Amma sai wata matsala ta same shi bai yi ba, shin zai rama ne? A ba a rama nafila. Ba a rama nafila. Nafila idan ta wuce sai dai kawai abinda a littafin nan mai Murshidul Murid yake cewa, wadda ya rasa nafilar dare to ya yi ta tsakanin azahar da, wato tsakanin sallar asuba zuwa azahar, kaga zai dawo da ita wala kenan. Ko wannan littafin da muke karantawa da bayan sallar asuba a unguwar mu can, a Tariqu ila Jannatul Firdaus, sunan littafin kenan, Hanyoyi zuwa Aljanna ta Firdausi. Kullum za mu karanta hanya ko ɗaya ko biyu ko uku. To jiya ina jin mun karanta wani hadisi da yake magana akan wannan, wanda ya rasa nafila da daddare to sai ya yi ta bayan asuba, wato bayan alfijir kafin zuwan azahar. Kaga ya maye wannan gurbin kenan, musamman ma idan larura ta rashin lafiya ko larura ta wani abu ne ta sa ko bacci ya rinjaye ka baka samu kayi ba. Ka san shi Annabi ya yi magana cewa duk mutumin da yake na filfili sai wani abu ya hana shi, to mala'iku Allah zai sa ya ce ku duba ku gani me ya faru. A ai ga larura, ga larura, baya samu ya nafila ko tsufa ko wani abu. Sai Allah ya ce ku rubuta masa duk abin da ya saba yana yi. Kaga ko baka yi tamfurin ba za su baka. Su ba ruwansu da wannan larura ce kawai ta sa. Saboda haka kawai sai su baka, su rubuta maka kawai su cika maka tafi, saboda dama kana yi kullum, amma wannan karan larura ce ta same ka. Tun da larura ce ta same ka ya kamata a ɗaga ma kafa. Allah sai ya ce ku cika masa nafilar da yake. An gane shi Allah ba kamar mu bane. Mu muna da kwakwafi da biyayya da kuma son mutane sai sun sha wahala wani lokaci. Shi yasa kowa sun ya samu wata yar gaba sai ya makale a gurin ya ta ba wa mutane wahala, ba ruwansa kuma. Haka lamarin mu yake. Amma in ba haka ba yanzu ya za a ce ka yi sallah guda ɗaya Allah ya rubuta maka ladan sallah 10? In ba falalar Ubangiji ba wannan da ƙaunar da Allah yake wa mutane da tausayi ko? To kaga wanda duk shi kuma ya samu dama akan mutane, shi ma kamata ya ji tausayin su, ya rinka daga musu kafa akan wasu abubuwa. Ba wai kawai shikenan ka take wuta kuma ga birki ga wuta, in kai ma samu mota za ta kama da wuta, don ka taka wuta kuma ka taka birki, to da wanne za a ji? Kaga sai ta tsaya ce ta kugi kenan a guri ɗaya. To kusan wasu mutanen haka suke, ana tsaye ne kawai a guri ɗaya ana ta taka wuta kuma an ƙi a ɗaga waccan ɗin a tafi. To kaga matsala kenan. To saboda haka sai an tausaya ma al'umma, wa Allah Tabaraka wa ta'ala yana son masu tausayi. Duk wanda ya saka farin ciki a cikin wani, to shi ma Allah zai sa masa farin ciki. Za mu ci gaba akan inda muka ya an ce akwai baki ko in ba su fasa ba, muna nan dai jiran su. Na'am, za mu ci gaba da abin da muka tsaya a kai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Tabaraka wa ta'ala ya ce a wannan aya, ya ce walau tara, da za ka gani ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ika, a lokacin da mala'iku suke karɓan rayukan waɗanda suka zama kafirai, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan fiskokinsu da kuma bayansu, wa zuku, suna ce musu ku ɗanɗani azabar gobara. Zalika bima qaddamat aydikum. Allah ya ce wannan saboda abin da wato hannunku ya kasance yana gabatarwa ne. Wa anna Allah, lalle shi Allah, laysa bizallamin lil abid, Allah bai zamanto mai zalunci ba ga bayinsa. Cikin darussa da muke bayyanawa a cikin wannan yaƙi da aka yi na Badar, za mu ɗora ne yau akan darasi na 18. A jiya mun tsaya akan darasi na 17. Darasi na 18 shine a cikin wannan yaƙi na Badar mun samu darasin da ke bayyana cewa anna shaitan, shi shaitan, yuhsinu lil insani al ma'asi, yana kyautata ma ɗan adam ayyukan sabo, sai ya zo ya gyara maka aikin sabo, sai kai ta ganin sa kyakkyawa, har ma ai ta musu da kai ana jayayya. In wani ya nemi sai ya yi maka nasiha ko wani abu mai kama da haka, to ba za ka yadda ba, saboda shaidan ya ƙawata maka wannan mummunan aikin. Kamar yadda Qur'ani yake faɗi, afaman zugina lahu su'u amalihi fara'afu hasana. Yanzu wadda aka adonta masa mummunan aikinsa sai yana kallonsa kyakkyawa, to wannan duk yadda za ka yi da shi ba zai karɓi nasihar da za ka yi ba, saboda mummunan aikin ne shaidan ya ƙawata shi a idanunsa da zuciyarsa, yana ganin sa mai kyau ne. Sai ma ce cikin wannan darasi, anna shaitan, lalle shi shaitan, yuhsinu lil insani al ma'asi, shaitan yana ƙawata ma dan adam ayyukan sabo, wa yuzayyinuha lahu, ya adonta aikin sai ya miƙa ma ɗan adam. Fa idza waqa'a fi ma yurid, idan mutum ɗin ya faɗa cikin abin da shaiɗan ɗin yake nufi, takhalla anhu, shikenan shaiɗan ɗin sai ya gudu ya wofantu daga barin ka, ya ƙyale ka. Mana idan shaiɗan ya zo ya yaudare ka, ya nuna maka mummunan aiki, kuma ka hau kuma ka aikata, shi dama abin da yake so kai kenan, kana aikatawa zai tafi ya rabu da kai. Ka san a wata ayar ma har cewa shaitan yake ya gaya wa mutum, iz qala lil insani kfur, ya ce wa mutum ka kafirta ma kawai, dole ne sai ka bi Allah, ka kafirce kawai, ba wani abu ke cire ne a duniya, ka hole sai abin da ka ga dama, ko ka yi abin da ka ga dama. Falamma kafara, lokacin da ka kafirta, sai ce maka inni bari, ni na barranta da kai. Ka ji shaidan din da ya ziga ka kai mummunan aiki, amma yanzu shi yake gaya maka shi ba ba ruwan sama da kai, ya yi watsi da al'amarinka. To shi yasa malai ya ce a nan lokacin da shaidan aka ƙawata masa, ai ya ƙawata ma ɗan adam aikin zunubai, ya adonta masa aikin zunubi, fa iza waqa'a, idan mutum ɗin ya afka fi ma yuridu, cikin abin da shaidan ɗin yake nufi, da khalla anhu, sai ya fita daga hanyarsa. Wa hadha ma hadasa fi ghazwati Badar, wannan shine abin da ya faru a yaƙin Badar. Fa inna shaytan, domin shi shaitan, zayyana likafarati Quraish, ya ƙawata makafiran Quraishawa al-khuruj, ya ce ku fita li harbin nabi sallallahu alaihi wasallama, domin ku je ku yaƙi annabi. Idan kuka je kuka yaƙe shi, zan taimake ku. Shine wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas Wa inni jarun lakum. Haka shaidan ya gaya musu. Tuna lokacin da shaidan ya ƙawata musu munanan ayyukansu, ya ce musu la galiba lakum al-yawma, a yau babu wani da zai ci nasara a kanku daga cikin mutane. Wa inni jarun lakum, kuma ni mai taimakon ku ne. Walamma tara'at alfi'atan, lokacin da jama'a guda biyun nan suka ga juna, nakasa ala aqibaihi, sai ya sunkuya bisa digadigansa. Wakala yake ce musu inni bari'un minkum, ni na barranta da ku, inni ara ma la tarau, ni ina ganin abin da ba ku gani, inni akhafu Allah rabbal alamin. Yace ni ina jin tsoron Allah, wato inni akhafu Allah, ina jin tsoron Allah, wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin ukuba ne. Lokacin da ɗan adam ya shiga wannan hali, shedan ya ƙawata masa aiki, ya shiga ya aika, shedan sai ya jefar da shi, sun matawalla anhu, sannan ya bayar da baya ga barinsu. Don haka duk yadda kake ganin mummunan aiki da kyawu, to ka sani shedan ne ya shigo. Shedan idan ya shigo sai ya ƙawata maka mummunan aiki da da kyamarsa kake, amma nan sai ka dawo kai da kanka kake gyara shi, kuma watakila ma ka kiraye mutane akan su aikata shi. Wannan shaidan yana yin wannan. Kuma shi dama shaidan zai nuna maka, zai saka maka sutura, ya maka mayafi, ya ma komai. In ya jawo ka cikin mutane sai ya maka tsiraici domin ya kunyatar da kai. Shi yasa za ka ga sai mutum ya je ya aikata wani aiki, sai kuma shaidan ya zo ya bayyana abubuwa, sai an kama shi ya rinka ɗora ma shaidan din, ya rinka cewa sharrin shaidan ne, ai shaidan ne ya rinjaye shi. Na 19 cikin darussan shine annal munafiqin, malai ce lallai su munafukai fi kulli zamanin, a kowane zamani, wa makanin, a kowane guri kuma in dai munafiki da shi, yakiduna lil islam, sai ka same shi yana yi wa musulunci makirci. Munafukai haka suke, duk inda suke, a kowane irin zamani, a kuma kowane irin guri, to sai sun yi wa musulunci makirci. Za ga wani ta hanyar kasuwancinsa zai yi, wani ta hanyar mukaminsa, wani ta hanyar siyasarsa, kowa dai da irin hanyoyin da yake bi ya yi wa musuluncin makirci saboda munafurcin da yake tare da shi. Zai yi wa musulunci ha'inci, wato da kuma mutanen musulunci. Wa yudabbiruna al-maka'id, kuma za ga suna shirya makirce makirce iri daban-daban. Munafukai haka suke. Wa yaskharuna min al-mu'minin, kuma su zo su rinka yin ba'a ga mu'minai. Wa yastahzi'un, kuma su rinka musu izgili, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, iz yaqulu al-munafiquna, tuna lokacin da munafikai suka ce, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda kuma munafurci yake cikin zukatansu na cutar rashin lafiya, suka ce gharra haula dinuhum, waɗannan fa addininsu ne ya yaudare su. Wato wa man yatawakkal ala Allah, wanda duk ya dogara da Allah, fa inna Allah azizun Hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Wani yana nuna cewa halayyar munafukai halayya ce wadda tana cikin musulmai, kuma suna yi wa musulmai makirci, suna yi wa musuluncin makirci, suna izgili da wani abu da ya faru na addini. Haka za ka ga munafukai suke irin waɗannan abubuwa. Darasi da 20, أن الله تعالى يعوض المؤمنين ويخلف عليهم في ماله. Allah Tabaraka wa ta'ala yana canzawa mumini, wato daga abin da muminin ya ciyar akan dukiyarsa, Saboda agaza ba addinin Allah, ko don yaƙin, ko don kayan yaƙin, ko kuma dai wani abu. Wa yukhlifu alaihi fi malihi, sannan sai Allah kuma ya mayar masa da dukiyarsa akan abin da ya ciyar. Wannan yana nuna ma cewa idan ka taimaki addinin Allah da kuɗi, to Allah wannan kuɗin da ka ciyar kada ka ɗauka asara ce, zai dawo maka da shi. Domin a wata ayar ma cewa wa ma anfaqtum min shay'in wa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar na daga wani abu, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai mayar da gurbin wannan abu. Idan an ce yukhlif, shine da abin ya tafi amma wani abu ya zo ya maye gurbinsa. Shine ka cire kuɗin ka ciyar, amma kuma mun dawo da gurbin wato wannan kuɗin. Alima minhu, iza alima minhu sidiq, idan Allah ya san abin da ka ciyar da gaske, ba dan yabo ba ne, ba dan kirari ba, ba dan riya ba ne, ka ciyar dan gaskiya, wa hubbul khairi, kuma ka ciyar dan san alheri. Wannan shine abin da ya faru da kadiyar Abbas da waɗanda suke tare da shi akan bayi da aka kama. Fa inna Allaha akhlafa ala al-Abbas fi ma dafa'ahu min al-fida kama taqaddama. Kamar yadda muka gabatar a baya, Abbas ya gabatar da wata dukiya don fansa ga wasu. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya mayar masa. Kuma wa wa'adahum, Allah ya musu alkawari waɗannan irin mutane bil magfira, zai musu gafara fil akhira, a cikin wato lahira. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, ya ayyuhan nabi qul liman fi aydikum min al asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhiza minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce, ya kai annabi, gaya ma waɗanda suke cikin hannunku na bayi, idan Allah ya san cewa a cikin zukatanku akwai alheri, to zai ba ku abin da ya fi abin da kuka ciyar na alheri sama da abin da aka karɓa daga wajen ku ko kuka bayar, kuma zai gafarta a gare ku, domin shi Allah mai gafara ne. Allah daga lokacin da kai ya san inda gaske yake, ya sani, in ma ba da gaske ba ne ya sani, amma dai sai kawo maka wata magana ta kamar jan hankali. Idan Allah ya san abin da kuka yi dan shi ne, Allah ya sani tun kafin kai. Abu na 21, cewa annal kufura, shi kafirci, wal ma'asi, da ayyukan zunubai, sababin lizawalin ni'am. Duk inda ka samu kafirci da aikin zunubi, to yana sabbaba gushewar ni'ima. Idan Allah ya maka ni'ima, to lalle ka tsaya ka kiyaye wannan ni'ima da bin Allah. Amma idan ni'imar ta yaudare ka, kaga cewan bari ka yi abin da ka ga dama tunda kuɗinka ne, to idan kai wasa wannan ni'imar za ta tafi ta barka. In ko ba ta tafi ba, kuɗin yana nan, to wataƙila Allah ya haɗa maka damuwa a zuciyarka, ga kuɗi amma kullum a dame kake, ba abin da Allah bai iya ba. Saboda haka ka sani kafirci da ayyukan zunubi duk suna jawo ma ɗan adam wato wahala, ba sa iya barin ni'ima tattare da ɗan adam. Wa husulin niqam, kuma idan zunubai suka haɗu da kafirci, to suna sadar da menene? Wato uquba. Niqam shine ramuwar gayya. Ce za ka ji Allah yana cewa wallahu menene? Shadidul iqab. Allah mai tsananin uquba ne, ma'ana Allah ya iya ramuwar gayya. Ah, to dan adam ma ya iya ramuwar gayya, balle Ubangiji. Ko zunubi baya barin ni'ima, ko ta lafiya ce, in Allah ya maka ni'imar lafiya sai ka shiga sako da ita, to idan kai wasa ƙarshen ta rashin lafiya.
Ta sai a maka uquba ta ramuwar gayya da wannan wato ni'imar lafiya da aka baka. Haka kuma ni'imar dukiya, idan Allah ya maka ita sai ka ci gaba da saɓon Allah da wannan ni'imar. Za Allah ya maka kuɗi, a madadin kuɗin ya zamanto hanyoyin Allah da manzansa kake bi da su, to sai ya zamanto ka fara aikin sabo da ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka. Misali, yanzu a baka kuɗi, sai ka fara gina gidajen rawa, ka fara gina gidajen sabon Allah, ka fara haɗa 'yan mata da samari suna anko, ka fara yin rawa da dukiyar, ka haɗa 'yan mata da a samu anko da samari su rinƙa yin rawa suna waƙe-waƙen da ba shi ne ya dace ba. Wani ya samu kuɗi haka yake. So daga ƙarshe Allah uquba zai masa da wannan kuɗin, ba zai ji daɗin su ba. Allah zai yi mishi azaba da wannan kuɗin, saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala da komai in ya ga dama yana iya yin hukuma. Wani an bashi kuɗin, a madadin ya bi Allah, to sai ya shiga ayyuka irin waɗancan munana. Don haka daga nan sai ka ga Allah ya canza waɗannan wato abubuwa. Don haka sabo da aikin zunubi suna saka tafiyar da ni'ima. Kuma wannan misalan suna nan da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara, ya ce zunubin ɗan adam yana haramta masa halaliyarsa da aka bashi. Kuɗi ka nema, halal ne ka nema, amma da ka same su sai ka shiga sako da su. To wannan kuɗin in kai wasa, Allah zai haramta kuɗin, ko ta hanyar gobara, ko ta hanyar ya tafiyar da su, ko kuma ku je ku shirya cuku-cuku, kamar yadda muke magana kan baitul mal, a baka kwangilar ƙarya, ka san zalunci ake, wanda ya baka ya tsaya sai ka bashi fasantas, kuma a cikin dukiyar talaka, kai kana ci, shi yana ci, talakawan kuma kun bar su da yunwa. Da irin wannan in yi yawa, in yi yawa, idan siyasa kuke yi da irin waɗannan abubuwa, sai kwaɗam sai dare ɗaya sai Allah ya kawo soja, duk sai ya kai ku ƙiri-ƙiri. An sha yin irin wannan a nan ƙasar ma an gani ire-iren waɗannan abubuwan suna faruwa. Ko kuma kai zaluncin, ka yi saɓon, ka yi duk abin da za ka yi, sai Allah ya haramta maka jin daɗin kuɗi. Saboda akwai abin da mutanenmu suka ɗauka, shi yasa ka ga rashin gaskiya ya yi yawa, domin duk mutumin da ya samu kuɗi yana rubuta ma kansa shi salihin mutum. Ba haka lamarin yake ba wallahi. Dan ka samu kuɗi, kar ka ɗauka wai kai salihin mutum. A sai in ka bi Allah da kuɗin ne zaka zama salihi. Amma bi mujarrad kawai Allah ya baka kuɗi, ka ɗauka wai kai nagartaccen mutum, wataƙila ma Allah bai san ka wallahi ya baka kuɗi. Wani lokacin haka shi ma mulki yake. Idan Allah ya baka, sai ka ɗauka kamar kai ne champion, kuma lamarin shi ma ba haka yake ba. Yasa Annabi ya ce madalla da farkon mulki, amma tur da ƙarshen sa. Saboda galibi wani lokaci sai a baka mulki, kowa yana son ganin ka, da ka fito ya sai ka ɗauka da gaske ne, sai ka fara yi wa mutane abin da ba shi kenan ba. Don kai wasa, ɗaure ka za a yi nan gaba wallahi, sai a kai ga gidan kurkuku. Daga ƙarshe abin da zai same ka kenan. So haka duk ni'imar da Allah ya baka, kada ka gauraya ta da sabo. Duk wace kowace irin ni'ima da ka sani, in Allah ya baka ita, to kar ka yadda da wannan ni'imar zaka saba ma Allah. Wannan ni'imar ta ilimi ne. An ga su Iblis aiko da aka ce suna da ilimi, amma suka gauraya da me? Da sabo. Da ƙarshe Allah ya la'ance shi, ya kore shi, idan ilimin ne. An ga su irin watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina Wanda muka bashi ayoyi, shi ma sai ya ɗauka ilimin ya fara saƙon Allah da shi, yana tsammanin zai dawwama. Daga ƙarshe shi ma muka ɗaiɗai da shi. Akwai misalai da yawa wanda Allah ya nuna na masu ilimi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haka su. Akwai waɗanda kuma kuɗi suka yi, irin su abin nan ƙaru, kuɗi ne. Saboda haka sai suka gauraya da saƙo da kafirce ma Ubangiji. Da ƙarshe shi ma aka zo aka ce masa fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, aka ce ƙasa ta kama shi, kuma hakan ta kama shi. Akwai masu mulki waɗanda su ma suka ga cewa ni'ima ce Allah ya ba su, suka kangare wa Ubangiji, suka shiga wani aiki na daban, kamar irin su Fir'aun. Ya yi abubuwa iri daban-daban, yana kallon haka ya gauraya mulkinsa da sako da cin zali da abin nan taka mutane da karya mutane da musu ɗagawa da fasadi a bayan ƙasa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗauko shi ya saka shi a cikin teku ya halaka shi. So ire-irensu suna nan da yawa. Shi yasa a nan a cikin wannan darasi da aka samu a cikin yaƙin Badar cewa lallai lallai zunubi da kafirci suna sabbaba Allah ya tafiyar da ni'imar da ya ba wa mutane. Yanzu tayar da annabi a garin Makka ai ba ƙaramar ni'ima ba ce. Allah ya aiko annabi a garin Makka ai ba ƙaramar ni'ima ba ce. Ni'ima ce ta wuce yadda duk kake tsammani. Dalilin annabi aka kawo Ƙur'ani ne. Dalilin Ƙur'ani da annabi Allah ya mai da garin Makka ya zamanto shine garin da ya fi so a bayan ƙasa, saboda dalilan nan guda biyu. Amma me ya faru da su Abu Jahal da suka tashi zalunci da mulkin da aka ba su da jagoranci na su ne Ƙuraishawa? Mai ya faru? Abin da ya faru shi ne suka shirya cewa su je Badar a yi yaƙi a kashe annabi, ga raƙuma guda 100, ga laftun giya a kansu. Idan annabi an kashe shi da sahabbai, Abu Jahal ya ce ya ba da raƙuma, ai arziki ne, raƙumi 100 ai ba wasa ba ne. Ya ce ya ba da su kyauta, a soke su, a gasa su a gurin, a ci nama a zubar, giyar kuma a sha a yi fati. Yanzu Allah tashi ta ƙare. Ni'ima aka ba shi, amma kun ga dai yadda ya canza ta da kafirci ko? To sai Allah ya zo yana magana, alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran. Qarara Ubangiji ya fito ya ce, kai yanzu baka ga waɗanda na ba su ni'ima, annabi fa na tura musu ni'ima ce, na ba su alqur'ani ni'ima ce, amma suka canza ta kufran, suka canza ta da aikin kafirci da aikin sabo. Wa ahallu qaumahum daral bawar, suka jefa mutanen su gidan halaka, kuma mutanen da suka bi su duk suka halaka. So masu mulki su yi a hankali, waɗanda aka ba kuɗi ka buɗe harkar sabo ka yi a hankali. Allah in yawa ce ka ba za ka ji daɗi ba. Wannan yana daga cikin darasi da aka samu a yaƙin Badar. Kuma da yake mun ci lokaci da yawa, mun samu baƙi daga cikin darussanmu 20 da 30, mun samu 21, wadda gobe za mu ƙarisa na 21 sai mu shiga na 22. Muna yi baƙinmu barka da zuwa saboda saura 'yan mintoci kaɗan ne a tashi ko? Kuma na san dai suna da jawabai da wasu 'yan maganganu da suka zo mana da shi, don ba wai kawai sun zo a gansu ba ne. Akwai saƙonni kamar yadda duk aka saba duk shekaru suna ba da saƙonni. Muna muku barka da zuwa da kuma nuna ƙauna da 'yan uwantaka ta addini. Ubangiji ya ba ku lada na ziyara da kuma kiyaye muku hanya wajen komawa. Allah ya muku albarka. Na san dai akwai shi imam da na'ibinsa, da watakila mai magana zai magana duka, kila zai faɗi sunaye. Muna da tsammanin haka insha Allah. Allah ya yi albarka. Muna muku barka da zuwa. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A cikin Wannan tawaga da ta zo daga Jama'atu Nasrul Islam ƙarƙashin jagorancin shi mai tafsiri a babban masallacin Juma'a na Ƙofar Fada, Barista Aliyu Ammari. Sannan kuma a cikin tawagar akwai shi sakatare na Jama'atu Nasrul Islam, wanda Allah Ubangiji ya kaddara ya samu tawaga saboda wasu dalilai, kuma shi ma sarkin bai a sarkin malamai Alhaji Ahmad Walama Abubakar, shi ma wani uzuri dai ko yawa sun fita tare da sarki, shine dalilin da ya sa bai samu tahowa ba. Shi ma sarkin gabas wanda an saba tahowa da shi kuma rashin lafiya, da fatan dai Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Sannan akwai shi imam na masallacin fada, Alhaji Muhammad Umar Tundiga, shi ma ana tare da shi. Sannan akwai shi ciyaman na 'yan agaji na jihar Gombe, Alhaji Bafaji Abubakar. Akwai kuma na'ibi Alhaji Baba Alkali. Akwai treasurer na Jama'atu Nasrul Islam, Alhaji Sidi Hashimu. Sannan akwai na'ibi kuma Alhaji Ahmad Muhammad, da kuma murshid, mataimakin murshid na ɗaya, wato Malam Misliu Aminu Pindiga. To da sauran jama'a da honorable da su ma yana cikin tawagar, da sauran 'yan agaji da muka rufa musu baya. Fatan Allah Ubangiji ya ƙara jagoranci ya ƙara malam nasara cikin al'amarinsa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. To mun ji sunaye amma ba a ce ga wa mai jawabi ba. To muna muku barka da zuwa. Na? Wannan tambaya ce ai ba yau ba ne kuma ina ganin ko?
Sun ce jawabi shi Barista Aliyu Amari, insha Allah shi zai gabatar da jawabi insha Allah.
To faddal mashkuran, ga wuri, bismillah. Wa alaikum salam. Wannan abun yana kaiwa mutane har ƙasar China da Italy. Saboda haka gyara rawani sosai. Nan zai kai ka duniya ce gaba ɗaya da su America da ina duka suna kallo. Kuma wani lokacin ma har tambayoyi suke turowa.
Na'am. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، mai girma, mai daraja, kuma malaminmu, ƙudwa, abin koyi a cikinmu, jagora, uba a gare mu, a Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, da shi da ƙanina alarammansa mai ja masa baƙi, 'yan kwamitin tafsir da muka taras a nan, manya-manyan mutane, 'yan tawagan Jama'atu Nasril Islam da muka taho, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka a yau ranar Asabar, 15 ga watan Ramadan, hijira tana da shekara 1446, daidai da 15 ga watan uku, shekara ta 2025, miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Mun kawo wannan ziyara daga Jama'atu Nasril Islam, ƙungiyar addinin Musulunci da take zama lema ko kuma uwa ga dukkan ƙungiyoyin addini da suke Najeriya da kuma nan jihar Gombe. Bisa al'ada, duk shekara muna wannan ziyara bisa umarnin shi mai martaba sarki, Akwai shekarar da da kansa ya yi wannan ziyara ɗin, musamman shekara ta farko da ta biyu a mulkinsa. To daga baya kuma sai yake zaɓen wanda za su zaga, kuma a zaɓo masallatai a bashi ya tantance. Bara muna wannan wuri a rana irin ta yau, inda muka zo da saƙon shi mai martaba sarki na jinjina ga shi malam saboda uniqueness na irin tafsirinsa. Wa'azin malam wa'azi ne da yake ƙwanƙwasa zukata kai tsaye, kuma za ka irga malamai da yawa baka samu irin karatunsa ba. Hasali ma ba mu da mai irin karatunsa. Bara na faɗi maganan a nan, kafin na miƙa takaddan jinjina ta mai martaba sarki, na yi wasu maganganu a nan da daga ƙarshe malam har hawaye ya zubar. Ku ne shaidun Allah bayan ƙasa. Bayan mun tafi, maganganu sun biyo baya da yawa. Akwai wanda ya je ta maganganu akan maganganun da muka yi a nan. Kuma hasali lokacin da malam yake zub da hawaye, Allah ya sani, ku duba bidiyon bara, yana kuka yana cewa, "Allah, kar ka kama ni ka jarrabe ni da maganganun da suka yi." Yana cewa, "Allahumma ji'alni khairan mimma yazunnun." Yana cewa, "Allah, kar ka jarrabe ni da wannan magana." Bayan ya gama magana nan, ya je can fada ya maimaita, yana tsoron kada Allah ya jarrabe shi da magana. So shi bai ɗau ma maganan a matsayin wani rigima ba. Amma shi mai hasada da shi ya je yana cewa an yi magana akan malam, har an sa malam kuka, an faɗi abin da aka faɗa. Ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Maganan da muka yi, akwai maganar da muka wuce gona da iri? Shin yadda muka faɗa malam yake wa'azi, ba hakan yake wa'azi ba? Shin idan yana magana baya kamar yayi pointing ɗin mutum? In ya faɗi wata kalma, in kana zunubi sai ka tsorita? Bai wuce kwana 7 ba yana fassara azzaniyatu wazzani, ya ce duk wanda ya taɓa zina ya tashi ya tsaya. Da ya maimaita ta sau biyar, da wasu sun tashi. Sai mutum ya ga kamar da shi yake, ba za ka tashi ba, ba za ka amsa ba, kai ba za ka yi kaza. Sai ka tsorita, sai ka anya bai gane ni ba kuwa, anya bai san da ni yake. Kuma wallahi bai sani ba, bai san ka ba, bai san kana yi ba. Amma da yake Allah ya ba shi fikira da saƙafa na iya shigar da magana, wa'azinsa taqra'ul quluba bi ahwaliha, tana ƙwanƙwasa zukata kai tsaye, yana magana da zukata ne. Kuma shi in ka yabe shi akan maganar, to ka yabe shi ne bai so ka yabe shi akai ba. Mu mun faɗi abin da muka ji maganganu suke faruwa a cikin mutane, sannan maganar da muka yi da sarki one on one da shi, wannan shine maganar da muka zo da shi. Kuma wa'azin malam yana tasiri matuƙa, saboda mutane suna canza halayensu, kamar yadda ya faɗa yanzu da duniya ake magana. To saƙon bana ya ɗan sha bamban da na kowace shekara, saboda saƙon bana na gaba ɗaya ne, saƙo ne na mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar. Jama'atu Nasril Islam ƙarƙashin jagorancinsa ya sa an yi taro ranar 24 ga watan Fabrairu a National Headquarters na Jama'atu Nasril Islam. Ya gayyaci dukkan sarakuna, kuma mai alfarma Sarkin Musulmi a matsayinsa na shugaba ya yi iya iyawansa, saura mu mabiya. Manya-manyan topics da aka tattauna a wurin topics guda uku ne. Babban topic ɗin shine illolin social media wajen farraka malamai lokacin tafsiri. Wanda ya gabatar da wannan paper shine Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda sanannen malami ne a nan jihar Gombe. Wanda suka yi ta'aliki, akwai wani professor daga Jami'ar Maiduguri, daga Department of Islamic Studies. Akwai professor ɗaya kuma daga Bayero University Kano. Su suka yi ta'aliki akan paper. Na farko shine malamin da yake gabatar da tafsiri ya daina ruɗuwa da mutanen da suke kewaye da shi.
Ya san da cewa da duniya yake magana. Yanzu malam ya ce in gyara rawani na saboda duniya za ta gani. To kaga wannan ya nuna cewa malam ya san cewa maganganunsa duniya suke tafiya. Amma akwai wanda yake ruɗuwa da wanda suke kewaye da shi, duk abin da ya faɗa in an yi kabbara shikenan sai ya daɗa kuma shiga ya ta faɗan maganar da za ta ruɗa mutane. To an yi rubutu a kai, kuma yana daga cikin fayil da za mu miƙa wa malam bayan jawabin da zan yi. Sannan matsala ta biyu da aka tattauna matsalar zakka ne. Ana so a yi institution wanda zai kula da zakka, wanda zai samu fawa daga gwamnati ya iya leƙa asusun mutane masu kuɗi. Duk wanda ake zaton kuɗinsa ya kai zakka, za a samu fawa daga gwamnati ta yadda za a kutsa akawun ɗinsa, a yi lissafin kuɗin, a ga daɗewan kuɗin, sannan kuma banki ya fidda kuɗin. Shi mai alfarma Sarkin Musulmi shi zai jagoranci wannan. Akwai wakilin shugaban ƙasa yana zaune a inda aka yi wannan mitin ɗin. Sannan kuma bayan sallah ya ce zai aiko wa sarakuna, kowane sarki zai zaɓi malamai da ya san za su ba da gudumawa a Majalisul Uliya li Hay'ati Kibaril Ulama'i wal Muftun. Wato za a yi wani hai'a na manya-manyan malaman Najeriya da za su tattauna waɗannan matsaloli su yi mafita. To daga nan jihar Gombe mai martaba sarki zai recommending malaman da za su je su zauna da mai alfarma Sarkin Musulmi da sauran malaman Najeriya. Matsala ta uku ita ce matsalar almajiri. Almajiri an masa commission a matakin federal government, an ce jihohi su ma su yi nasu commission ɗin. Kuma mun sani a nan jihar Gombe an yi bill, an kai majalisa, an yi karatun farko, an yi karatu na biyu, an ma kira public hearing, yanzu ana jiran a yi passing bill ɗin. To matsalar ita ce ba commission ɗin ba, ba abin da ake kawowa commission ɗin ba, ba a ba ma ahalin abun su gudanar da commission ɗin. To yanzu dai na federal government an ɗauko wani almajiri daga Yobe, shi aka bama, professor ne amma asalinsa almajiri ne. To ana son duk na jihohi ya zamto almajirai su za su gudanar da kayansu da kansu. To wannan su ne major abubuwan da aka tattauna, kuma takardun suna na a cikin fayil. Ya ce in muka dawo mu zaɓi malaman da in muka ba su suka yi nazari to za su iya isarwa, zai isa ga duniya. Sannan daga ƙarshe ya ba da dama kowa ya tashi ya faɗi matsalarsa. An yi ta tashi ana ta faɗan matsaloli na addinin Musulunci. Matsalar da ta fi jan hankali ita ce matsalar wadda suke cewa ba za su yi aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai Alƙur'ani zalla za su yi aiki da shi. Wadda shi Alƙur'ani kuma ground norm ne, kamar enabling law ne, shi yake supporting dukkan waɗannan hadisai da muke karantawa. Sannan littattafan fiqihu duka sun yi basing akan Alƙur'ani ne. So idan ka ce za ka rusa hadisai ba za ka yi aiki da su ba, da Ƙur'ani kawai za ka yi, to kusan addinin gaba ɗaya za ka rusa shi. An yi raising matsalar nan, ya ce zai yi kira bayan sallah za a tattauna matsala. Sannan wasu sun tada matsalar wasu 'yan haƙiƙa ne, wani abu makamancin wannan. An yi misali da wani daga jihar Nasarawa, wai ko ɗan anti ne ake ce masa, irin taɓargaza da yake da sunan addinin Musulunci. To duka an yi taking cognizance na waɗannan matsaloli, wadda bayan sallah muna sa ran za a sake sa rana, kuma za mu sake komawa ko Kaduna ko Sokoto ko Abuja ko inda shi mai alfarma ya zaɓa. Kuma muna sa ran su malam, saboda tasirin da suke da shi a cikin al'umma, mai martaba sarki nominating ɗinsa a tafi wannan tafiya da za a yi tare da shi. Wannan shine saƙon da muka taho da shi a zuwan mu na bana. Muna fatan malam Allah ƙara maka lafiya da nisan kwana, Allah ya riƙa maka, Allah ya maka jagoranci, Allah ya maka maganin maƙiyanka. Duk mai nufin taka ka Allah ya taka shi, duk mai nufin kawar da kai Allah ya kawar da shi, duk mai nufin ka da wani sharri Allah ya maka maganinsa. Allah ya ƙara gadar maka sirrin mahaifinka, Allah ya ƙara gadar maka sirrin mahaifinka, Allah ya gadar ma 'ya'yanka sirrinka, Allah ya gadar ma 'ya'yanka sirrinka. Allah ya sa rakiyar da kake mana ta yi tsawo. Allah ya sa mu gama lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Deputy Murshid zai miƙa maka wannan fayil ɗin.
Bas, assalamu alaikum. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko, godiya ma shi Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kaddara zuwan wannan guri. Mu gaskiya kun zo da abubuwa waɗanda suke masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Muna yi ma Allah godiya ƙwarai akan wannan. Ko ba komai, wannan haɗin kai shi kaɗai ya isa ya zamanto abin alfahari a wajen musulmai, cewa wannan abu ne wanda yake nuna akwai ƙaunar juna, kuma abin da ake ana fahimtar juna. Na biyu, muna yi muku godiya da kuka tsara wannan tsare-tsare da ake kewayawa kan dukkan malamai a wajen tafsirai. Wannan yana sa haɗin kai sosai. Ɗazu na je wajen Malam Yusuf Sambo, wanda ya zo daga garin Kaduna. Mun yi maganganu irin waɗanda suka shafi wannan magana na a samu haɗin kai, ba ma wai a'a don addini ba, ko don siyasar mu ta arewacin Najeriya da ma ya kamata a ce musulmai sun haɗa kansu, domin arewacin nan in sun samu haɗin kai, ba inda ba za su kai ba, komai za su iya yi wa kansu. To, abu na biyu, cikin abubuwan da ka faɗi dukkansu ba wanda yake wai babu abin jefarwa a ciki, kuma dukkansu wallahi al'umma tana buƙatar a ce an shiga. Idan ba kuma ta ba, jiya jiyan nan nake magana akan social media, kuma a nan nake gaya muku, nake cewa ku ɗauke mu kawai wasu mutane ne, in mun yi kuskure ku gyara mana, amma ba ku ta ziga mu muna abin da ba shi kenan ba. Ina jin jiya na yi wannan magana a nan, jiya na yi wannan magana, nake cewa social media yanzu an mai da abin ya zama kamar wata tasha kawai, sai a ɗauko maganar wancan, sai a ɗauko maganar wannan. Ni ina mamaki, sai ina ganin su karan kansu malamai ya kamata su yi ma kansu faɗa, me za su ɗora al'umma wanda za ta samu zuwa aljanna, ya za a yi su gama da wannan duniya lafiya? Amma sai ya zamana kawai sai a ɗauko maganar wannan, a ɗauko foton wannan, sai a sa shi kenan. Yanzu duk da'awa ta tsaya akan wannan, kuma raddi kawai da abin da ya kamata ka yi magana da abin da bai kamata ba. Jiya na yi muku magana, na ce kuna zuga mutane, ordinary mutum nake, don haka ban yarda wai cewa ka zo za ka mun kabbara ba, ko kabbaran ma cewa ne kaɗa mu, saboda in ka yi ta ba don Allah ba, wani abu ne daban. Allah wallahi, ku daina wasa da Ubangiji, ba wasa yake ba. In za ka ɗaga hannu ka yi jinjina, ka yi kabbara, amma ba Allah kake nufi ba, kawai ziga malami kake, ba inda za ka je. Wallahi tallahi Allah ba zai baka lada akan wannan ba, kuma ba zai canza abin da ya yi niyya ba, domin ba tawazu'i kake da neman abin nan ba. Saboda haka dole mutane su dawo su koma kan gaya wa mutane gaskiya. Shi yasa ban magana kan wani abu, yasa ko ka yi magana a kaina a social media, na ce ba na son ka zo ka gaya mani. Ni ba na yin sama gaba ɗaya, ɗora ni kawai ake yi da maganganun da ne. Kuma idan ka ji wasu suna zagina, in ka ga za ka iya ka taya su ku zage ni. Jiya na akwai lokacin da na faɗi wannan ma a fada, idan ka ga ba za ka iya haɗawa da su ku zagen ba, to shikenan, karkara mu, karkara mu, don ban yadda ka rama mu ba. Wata kissa da ya faru da Abubakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Kasir ya kawo ta, ina ko cikin Suratul Zukhruf ne, na dai manta Kawai sai wani ya zo a majalisa sai fara zagin Sayyidina Abubakar. Sai Annabi yana ta murmushi, ana zagin Abubakar, ana zagin sa kuma yana murmushi. To kawai Abubakar sai ya fusata, sai ya fara rama, sai Annabi ya tashi sai ya bar gurin. To ba dama kuma Annabi ya tafi, Abubakar ya zauna. Don haka Annabi yana tashi, shi ma sai ya tashi, ya ce, "Ya Rasulallah, ana zagi na kana murmushi, na fara rama kuma ka tashi." Ya ce, "A lokacin da ake zagin ka nake murmushi, wani mala'ika da yake tsaye kusa da mai zagin, in yi zagin sai mala'ikan ya rama maka, sai ina murmushi. Yanzu kai baka rama ba, bakin mala'ika kuma ya fi nasa kamawa, sai ina murmushi saboda Allah ya maka kariya, ya ɗaga ka, ya baka daraja. Daga lokacin da ka fara ramawa sai mala'ikan ya bata, sai shaidan ya zo kusa da kai ya tsaya, shi yasa sai ya tashi." So shi yasa ni na kaji ana zagi na, wallahi kar kai magana. In kaga za ka iya ka taimake shi kawai ya zage ku, zage ni kawai, shi kenan ku wuce. In kaga ba za ka iya maka bar gurin, amma ni ban yarda wallahi karama mun zage ba, ba ni da buƙatar wannan. Kuma yan social media, ku ji tsoron Allah. Yanzu mun iso wata aya da jiya liman bai samu zuwa ba. Na ce wannan ayar ta ɗan social media ne. Akwai littafi na musamman, Sha'i'at, wanda ni ina da littafin. Wannan social media din ya taɓa al'umma kuma yana lalata al'umma, kuma abin da kuke ba daidai ba ne. In kuna neman kuɗi ne da addini, ku daina. Kuna ɗorawa maganganun da shine ka gutsire maganar malami ka yanki abu, wai ana biyan ka da wasu dala ko. Wallahi kada ku yi ƙoƙarin ku shiga abin da Annabi yake faɗa. Mutum ya waye gari ya sayar da addininsa, da safe yana mumini, da yamma ya zama kafiri, da yamma yana mumini kuma kafin gari ya waye ya zama kafiri. Ya bi dinahu, Allah ya ce yana sai da addininsa. Ku yi taka tsantsan, wannan harka ba ta wasa ba ce. Abu na biyu da malam ya magana wanda na ji daɗin su ƙwarai da gaske, kuma nake fata Allah ya sa idan sarkin musulmi an yi wannan abun gwamnatoci su yarda su karɓa, shine maganar zakka. Wannan abun da kuke kallon sa ko, wallahi billahi shine zai dawo da talakawa cikin hankalinsu. Mai rubutu ya yi rubutu ya ce dukiyar da Allah ya ba al'ummar musulmai take hannunsu, da ruwan kuɗi da ya ba su, da na dabbobi da ya ba su, da na amfanin gona, wallahi idan musulmi za su tsaya su fitar da shi yadda ya kamata kuma su sarrafa shi yadda ya kamata, to talauci zai tafi a cikin al'umma. Ba a yi ne. A nan na yi tambayar a rediyo kai ta rana ina program, na ce a Gombe akwai wanda kuke jin yana da biliyan 1? Sai wasu suka a gidan rediyo ma suka ce ma suna da yawa. Na ce gaya mun mutum biyu ko uku. To sai ya shiru. Na ce kana jin tsoro ne? Kana jin tsoro saboda wannan sirri ne. Na ce to amma nawa ne zakar biliyan 1? Idan mai biliyan 1 zai cire zakar biliyan 1, zai ba da miliyan 25. Miliyan 25, ko mutum 25 ka raba ba, kowa yana da miliyan 1. Idan ka raba 500,000 biyar, mutum 50 ne. In ka ba da 250 50, mutum 100 ne. Duk mutumin da ya ba wa mutum 100 a garin nan 250,000, sai an ji shi. To idan kwa har za a haɗa da gwamnati a gano sirrin akawun ɗin kowa kuma banki ya cire kuɗin, to in aka yi amfani da su, wallahi ba ka fara wannan talaucin siyasa. Wannan yana daga cikin abin da ya damu al'umma kuma ba su gane ba, saboda wani yana da biliyan 1 ma ba ma cirewa mai kyau. Ba a maganar zakar dabbobi, ba a magana ta amfanin gona. Mutum ya ce maka ya noma shinkafa buhu 2,000, to ina zakar take? Muna ji kuma suna faɗa buhu 2,000, buhu 2,000 nawa ne? Ka kasa shi nawa? 10, ka cire ɗaya. Buhu nawa ne? Na? Buhu 200. To buhu in ka cire talakawa mutum kowane ka bashi buhu buhu, mutum 200 nawa ne? Da gaske Allah yake wannan lissafin zakar da ya cire, wallahi zai isar da mutane.
To baya tafiya ne. Tunda kaga zakka ta wadata baitul mali, har Umar ya tura Kufa ya ce a gayyato talakawan samari da ba su isa aure ba a ba su don kada a yi zina. To ashe ko a yanzu dukiyar da Allah ya sa a hannun musulmai na. Sannan abu na uku, point da ya magana shine almajirci. Mu yi almajiranci, 'yan tsangaya ne, amma ina gaya maka, lokacin BESDA an tara alarmomi, aka ce ni zan zo da yi lacca. Da yawa daga cikinsu da na zo ina faɗan sirrin tsangaya, sai suka ce mun ba su taɓa jin wannan maganar ba, saboda kawai ita kanta tsangaya, almajirci jarumta ce, wallahi tallahi jarumta ce. Kuma yanzu ba ita ake yi ba. Mu gaya mu kanmu gaskiya. To ita ma in muna so sai mun mai da ita yadda take da. Na yi almajiranci shekara 18 ina tsangaya. Saboda haka na santa tun ba abun kaciya ba nake almajiranci, ina kwana akan bagaji. Na santa, na san yadda take, na san jarumtar da take ciki. Kuma wallahi lokacin da muke almajiranci, in ka ga mun je bara, to wallahi da daddare ne, kuma nan ma tsakanin magariba ne zuwa isha. In baka dawo ba a wani lokacin, malamin ka saya ma bulala. Mu muke noma abin da muke ci, da rani rogo muke nomawa ita ne. Muna da sana'o'i iri daban-daban, muna sai da kara, muna sai da karmami, muna sai da tattaka, muna garuwa, muna ɗinkin hula, muna duk ba abin da ba mu yi ba. Da haka almajiri ba rago ba ne da kawai yanzu gidaje ake tabi. Za a yi ruwa a ɗauke, kuma a waje za mu kwana a kan bagaji, itace. So tsangaya tsangaya ce, wurin training ne, ba ma wurin lalaci ba ne, wuri ne da ake training ɗin mutane. Yanzu abin ya zama ba haka ba. Saboda haka wannan tsarin idan an ɗauke shi aka ce za a yi, zai tafi yadda ya kamata, to nan ma al'umma za ta samu sauƙi. Kuma mai yasa ɗan sakandare da aka ba shi uniform, aka gyara masa aji, aka saka masa fanka tana busa shi, duk da dai abin ya lalace a yanzu, kuma ake ciyar da shi a makaranta, a masa riga kuma a saka masa baji, me yasa almajirin da yake haddace Alkur'ani shi ba za a kula da shi ba? To duka kaga in wannan tsarin ya zo, za a samu tsarin yadda za a saboda akwai tsare-tsare wanda muka sani wanda ya kamata a yi. Wannan shi ne matsala. Kuma ta wancan masu ƙur'aniyu da suke da wannan matsala ce babba, kuma sai gwamnati ta tsaya kamar yadda yake cewa suwaye ya kamata su isar da ilimi. Domin a yanzu muna iya samu kaga wani a islamiyya ya gama, bai ma san abu ba, kuma shi ne ya dawo malamin a wannan ajin. To kuma in ba sa'a ba sai ya zo ya kafa tafsirin. Kaga ai akwai matsala. Shi yasa za ka yi ta samu wasu fatawoyi da za su yi ta rikita mutane, ka ji magana wacce wata irin magana da dai sauran irin waɗannan abubuwa. To gaskiya in dai za a yi wannan, sai an tantance, an maka interview, an san menene kimar karatunka. Da yasa Saudiya suka tsira, saboda wani ka zo kawai ka kama abin nan haka shikenan ba. Ina jin ko jiya na gaya muku a nan, na ce muku in ba dan ba karambani da yasa muke tafsirin nan, ina jin na faɗa. Na ce ni wallahi da bai kamata in zo da yi tafsirin. Na gaya muku jiya kamar na san abin da za a zo da shi. Na ce bai kamata ba, in ban da karambani da ba za mu yi karatun ba. Na ce malaman suna nan a zaure a yi. Ban gaya muku ba? Jiya na yi wannan magana, na ce suna nan a zaure sun tara karatu. Amma yanzu za ka ga mutum bai da malami ba. Ni na yi saukar tafsiri, ban da rubuta shi, na yi saukar tafsiri ne a gaban malami na sau uku. A na huɗu yana tafsirin a ƙofar gida. Idan muka zo sai ce kaga zan shiga cikin gida kai musu tafsiri. Ni ake sawa a gurin. Sai da malami na wajen shekara 3 ya wannan, sannan ya sallama. Kai baka da malama, malamin Kuma da yawa sun gan mu a nan FMC, ku yi haƙuri. Malam da kore yana jin sallah kawai a nan ka gani, baka san ma daga ina na fito ba. Wannan shi da gaskiyar magana, baka san irin wahalar da aka yi ba, baka sani ba. Kawai yanzu ne in ne magana ko ka ce na yi zafi ko na yi wani abu, amma dai kai baka san yaya aka yi na zo nan ɗin ba ma, baka da wannan tarihi. Kawai in na yi huɗu ba ka ji, na zo na yi tafsiri ka ji. To haka lamarin yake, ba ka iya sani. Amma yanzu sai ka fito ka kalubalanci wata magana da aka yi da littafi da komai, kuma kai in an buɗa maka littafin kai magana ba za ka iya ba. Wanda yasa ake zagin malamai. Ga mutum ko kawa'idi ba zai iya ba, ya ɗauko hoton malami ya bakar magana ya rubutu, ce ai ba manzon Allah ba ne shi malami, sai ya wuce abun su. To irin wannan al'umma ce ta yaya? Saboda haka muna da abubuwan da suke raga-raga da mu, amma wallahi wannan matakin matsa ba sarkin musulmi, ni abin da zan faɗa, a matsa masa sai yayi, a matsa masa sai yayi. Allah sa yana kallon wannan saƙon, a matsa masa sai yayi wannan, ya jagoranta a yi, domin wallahi shi ne zai ɗinki al'ummar. Amma idan an bar shi a haka kara zube, kowa ya abin da ya ga dama, ba za mu je ko ina ba. Kuma dole mu san akwai manya, dole san akwai wanda ya fika, dole ka san akwai jagoranci, dole ka san in an faɗa ka tsaya ka yi da'a. Amma ba kawai ka ce duk duniya ba wanda ya ishe ya sa ni kaza ba. Ranar da ka mutu akwai wanda zai saka kaza. In duk duniya ba mai saka ka, kaza ya ka mutu akwai wanda zai saka ka, dan dole za a kai ka kabari, kaga ya isa kenan. To nan za ka gane cewa akwai wanda ya isa ya saka. Za ka kai ladabi. Allah ya muku albarka da wannan ziyara. Gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske da waɗannan saƙonni. Allah Ubangiji ya rufa asiri, Allah kuma ya taimaka, Allah ya ja kwana, Allah ya sa a gama lafiya. Yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku lafiya, kuma haɗa ku da iyalanku cikin farin ciki. Malam, ina ga sai amana addu'a. Okay. To. Waye mai abin zai isa wajen?
سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا